Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon USDT platform mai suna FC, wanda da ka taɓa registration link ɗin zai kawo ka wannan fuska, ita ce ta register. Kamar yadda aka saba, za ka iya register da email, za ka iya register da phone number. Idan da email ne, sai ka bar shi haka, sai ka sa email ɗinka a nan, sai ka sa login password a nan, sai ka sa security password a nan, nan kuma invitation code ne, sai ka bar shi yadda yake. So idan ka gama cikewa, kawai sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka rubuta register, kana taɓawa zai maka register successful. To ni na riga na register, ga wani gurin nan da aka rubuta login, zan taɓa shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya bani inda zan sa email ɗina da password ɗina. Yanzu zan sa email da password ɗina, sai na taɓa login. Gashi na sa email ɗina, na sa password ɗina, gashi na taɓa login, gashi ya tafi yana ƙoƙarin buɗewa kamar yadda kuke gani. Gashi na ya rubuta login success. So da ya buɗe zai kawo ka wajen announcement. Bayan ka gama karanta announcement ɗin, kawai sai ka taɓa close. So kana buɗewa za ka ga a nan dashboard ɗinsu akwai wajen recharge, akwai wajen withdraw, akwai wajen help, akwai wajen team, akwai wajen downloading na app, akwai activity check, sai kuma agent cooperation, sai kuma wajen invitation, wanda za mu ɗan shiga wasu daga ciki. So wajen invitation code ɗin nan shine inda ka shiga za ka ga link ɗinka, wato za ka ga referral link ɗinka da referral code. Wannan shine referral link ɗinka, wannan referral code, su ake kwafa a je a inviting na mutane a social media. Za ku ga gasu nan a ƙasa, za ka iya sharing direct a WhatsApp, Facebook, Telegram da sauransu, wanda idan ka samu mutum ya rijista a ƙasan ka, za ka samu commission da reward. So sai kuma abubuwan nan na ƙasa kamar haka: akwai wajen quantify, akwai wajen service, akwai wajen me, wanda su ma za mu ɗan taɓa su. So wajen quantify shine idan inda za ka zo ka ga wato VIP VIP, ka zaɓi wanda kake so, ka je ka yi recharging, sai ka zo ka fara. Kamar wannan na farko, za ku ga VIP 1 ne, gashi nan ana quantitative guda ɗaya, gashi nan an rubuta VIP 1, sannan kuma ana samun 20% na abin da aka sa, sannan ana sa $10 ne sannan a buɗe shi. So idan ka sa $10 ka fara shi, so za ka samu wato 20% na abin da ka sa har zuwa quantitative da za ka yi guda 90 a yadda suka faɗa. Sai kuma VIP 2 shi ma gashi nan, VIP 3 gashi nan, har zuwa VIP 8, sai ka zaɓi wanda kake so. Sai wajen service, wajen service shine inda za ka yi contacting da su idan kana son ka yi magana da su, ga channel ɗinsu nan na Telegram, wajen customer care kenan. Sai wajen me, wajen me kuma shine inda za ka zo ka ga balance ɗinka idan ka sa kuɗi, sannan kuma in kana so ka sa kuɗin, ga yadda ake sawa a nan gurin da aka rubuta recharge. So in ka zo ka taɓa wajen recharge ɗin nan, za ka ga akwai gateway da suke da shi guda huɗu: akwai TRC20 USDT, akwai TRX na Tron, akwai BEP20 USDT, akwai BNB. Duka waɗannan za ka iya amfani da su ka je ka yi recharging. A misali na farkon nan ka zaɓa TRC20, in ka taɓa shi za ka ga sun baka QR da wallet address, sai ka zo ka taɓa nan gurin copy ɗin nan, sai ka copy wallet address ɗinka. Da ka kwafa zai sa maka copy successful, sai ka je ka turo USDT TRC20. Bayan ka turo, kawai sai ka taɓa wajen da aka rubuta recharge completed. So da ka turo ka taɓa recharge completed, shikenan, sai ka yiwo back, za ka ga amount ɗin da ka sa, wato za ka zo ka ga a nan gurin abin da ka sa. Bayan ka yi sa recharging ɗin, ka zo ka ga abin da ka sa, ka gan shi a nan, kawai sai ka dawo wajen da aka rubuta quantify. So yadda ake quantify ɗin, ga guri nan da aka rubuta start quantify, kawai sai ka taɓa shi. So da ka taɓa shi wajen AI ɗin nan, zaka ga ya rubuta maka start quantify, gashi nan yanzu yana quantifying, za ku ga yana juyawa. So sai ka ɗan jira shi ya gama quantifying ɗin. In ya gama quantifying, zaka ga abin da ka samu. Gashi nan mun samu $2 kamar yadda kuke gani, wato wannan ita ce revenue ɗinmu na yau da muka samu. So yanzu bari mu dawo wajen me. In muka dawo wajen me, za ku ga balance ɗinmu a maimakon $10 ya dawo $12, sannan kuma ga profit asset ɗinmu da muke da shi. Ga shi, wannan shine profit asset ɗinmu da muke da shi, wato $2, wanda yanzu idan muna son ita ma mu cire ta, za mu taɓa nan gurin ne da aka rubuta withdraw. Gashi nan na taɓa wajen withdraw, ya kawo mu inda ake withdraw. So a nan gurin za mu wato kwafo wallet address ɗinmu mu sa a nan, a nan kuma za mu sa amount na USDT za mu yi withdraw, sai kuma a nan za mu sa security password ɗinmu, kawai sai mu zo ƙasa sai mu taɓa wajen confirm ɗin nan. To yanzu zan je na kwafo USDT ɗina, wato BEP20 ne, za ka je ka kwafo ka sa komai da komai, sai ka taɓa confirm. Gashi na sa amount ɗina da zan withdraw, wato $2, sannan na sa USDT BEP20 ɗina wallet address, sannan na sa password. To yanzu zan taɓa wajen confirm ɗin nan, gashi na taɓa. Gashi na ya tafi, ya ce min withdraw success. To yanzu withdraw ɗin mu ya tafi kamar yadda kuke gani. Yanzu bari mu jira withdraw ɗin ya sauka, sai mu ci gaba da bidiyon. Yawwa, yanzu haka message ya shigo, bari mu je mu duba shi mu gani. Gashi nan za ku ga Bitget sun turo mana message "deposit successful".
So bari mu shiga message ɗin mu gani. Kamar yadda kuke gani, wannan 2 USDT ɗin ce da muka turo yanzu daga cikin wannan sabon USDT platform ɗin. Gashi har ta shiga cikin account ɗinmu na Bitget. So haka ake registration da kuma recharging da yadda ake quantify da yadda ake withdraw da komai da komai dai a cikin wannan sabon USDT platform ɗin mai suna FC, wanda idan kana da sha'awa, kana da ra'ayi, za ka iya farawa. Mun gode.